Na yi kaina ya ɗauki tururi tamkar garwashin da ke ƙarƙashin tukubar gashin tsire a dalilin furucin da mahaifina ya guntso ya fesa wa mahaifiyata. Na gigice ina jan numfashi da ƙyar saboda nauyin da ƙirjina ya yi. Tun daren jiya na fara haɗuwa da ibtila'i wanda ke alamta mini ruwa fa ya ƙare wa ɗan kada. Na sake yarda mahaifina duk sabon da ya yi da kaza ba zai hana shi yanka ta ba. Hukuncin da ya zartar ga innata mai tsauri ne, da ni da ita mun shiga layin haihuwar guzuma, ya kwance uwa kwance. Azababban kukan da ta saki mai ƙarfi ya sake gigita ni, jikina ya ɗauki mazari kamar wadda ta ji kiɗan disko. Kukan na amsa kuwa a masarrafar jina, wanda bai hana cikurkuɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwata jan linzamin tunanina ga afkawa karanta wasiƙar jaki na wucin gadi ba. A sani na, uwa ita ce tubalin gina rayuwar 'ya'yanta don ta kasance ingantacciya. Sai dai kash, tawa uwar saɓanin hakan ce, domin ita ce jagaban da ta jijjige jigon kafuwar kyakkyawar tarbiyyar da zan ginu a kanta, wadda za ta yi mini jagoranci zuwa gidan aure na don rayuwa mai inganci da babu daka barkono ko saki a cikinta. Wai shin Mansura, baki lura da ƙirar da Allah ya yi miki ta goma shi da ita ba? Ke kyakkyawa ce ta shiga gaban mota, matar masu ƙumbar susa, ba matar fuƙara'u 'yan alaba ku mu samu ba. Kullum kalaman da innata take biya mini kenan, tun ma'anarsu ba ta kammaluwa a ƙaramar kwanyata har aka zo gabar da ƙwaƙwalwata ta washe. Kalaman suka fara kumbura kaina da saka ni ƙafafar na kerewa sa'a. Mansura, kada ki dakata samarin shawo. Kin ga dai ke ɗiyar talaka ce, a ko'ina akuya ba ta gasa da kura. Ba ki da gashin wance, kada ki ce sai kin yi kitson wance. Ki yi aure nagartacce da gaskiya don ki ji daɗin zama ɗakin mijinki. Sai dai mutu raba takalmin kaza. Huɗubar mahaifina kenan a lokacin da ya ankara sauyin da ya gani a tare da ni wajen mu'amala da samari 'yan ƙarya. Na fara jin gwiwata ta sare, ina bitar maganganun shi tare da haddace su. Yana fita innata ta goge mini haddar, ta tusa mini tata wadda a take ta yi rinjaye kan mahaifina, musamman yadda take kwaɗaita mini roman da zan sharɓa idan na biye wa muradinta. Sai nake ganin duk yunƙurin da take yi don ta sama mini walwala ne. Daman kuma Hausawa na faɗin uwa mafi uba ko da uban sarki ne. Babu dogon nazari da tsinkaye na manne da sabon saurayi na Hisham, wanda ke mini facaka da naira tun bayan haɗuwata da shi. Na kori asalin saurayina kuma malamina da muka daɗe tare. Duk yadda mahaifina ya ƙi tarayyata da Hisham, sai na shafa wa idanuwa na toka na kafe. A cewar baba, ya yi bincike bai gano alheri tare da Hisham ba. Sai dai tuni ya fahimci innata ce kawai take zuga ni kan lamarin. Hakan ya sa ya yi fushi sosai, ya tara mu ni da ita, ya faɗa mata maganar da ta ɗauke ta amshin shata, a ganinta kurari ce. Furucin baba ko kaɗan bai ruɗa ta ba, saboda ta yi nisan da ba ta jin kira, ta ɗauki ɗumi irin na tukunyar ƙasa. Akwatuna 12 makare da suturu na alfarma da gwalagwalai Hisham ya aiko a matsayin lefena. Gida na gani na faɗa ya shirya mini da kayan more rayuwa, da nufin baya buƙatar a kawo ni da komai sai ni kaɗai. Innata tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Muka dinga murnar samun tsuntsu daga sama gasashe. Baba dai ya zuba mana namujiya don ganin gudun ruwanmu. Ta samu kuɗi sosai a bikina, kasancewar ni kaɗai ce ɗiyar da ta haifa, shi yasa dangi suka yi mata kara. Daddaɗan amarci muka ci ni da Hisham bayan biki, ina jina tamkar wata sarauniya ko biyar mata. Wata rana, ina zaune ina sauraron BBC, ina jin yadda ake karanta labaran da suka yi nasara a gasar hikayata. Har nake jin sha'awar zama marubuciya domin nima na shiga gasar a fafata da ni. Daidai lokacin ne Hisham ya shigo ya same ni da wata magana.
Wai wani kasuwanci ne ya bullo da ake zuba hannun jari, da ina da wasu kuɗi da na shiga an dama da ni, kafin wani lokaci zan zama miloniya. Yanayin yadda ya dinga kwaɗaita mini abin, sai na yi wa innata kwaɗayin shiga, tunda tana da kuɗi sosai da ta samu a bikina. Yana fita na ɗauki waya na kira ta. Da yake innata tana sahun mutane masu idon cin naira, nan da nan ta ruɗe ta amince. Har gonakinta na gadon mahaifinta ta ce za ta sayar don kuɗin su fi auki. Cikin sati ɗaya sai ga kuɗi mai yawa. Inna ta damƙa wa Hisham a matsayin hannun jari. Wata na 3 a gidan aure na fara ciwo. Hisham ya ɗauke ni zuwa asibiti. Za a yi mini gwaje-gwaje kenan ya fita amsa kiran waya. Bai jima ba ya dawo. Ya ba wa likitan uzurin ana neman shi a wajen aiki ne. Ya umarce ni idan an kammala na koma gida kawai zai same ni. Tsananin farin ciki ya mamaye raina. Jin likitan na faɗin juna biyu gare ni. Na lalubi wayata don na kira Hisham na yi masa albishir tun a lokacin, amma sam na kasa samun shi. Tilas na tattara farin cikin na isa da shi gidanmu na juye wa innata. Inna ta yi rawa da juyi har da guda. Yiri, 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 yiri. Tana fatan na haifi namiji don na mallaki dukiyar Hisham. Sai dare na koma gidana, ina ta mamakin rashin samun Hisham a waya, shi ma kuma bai kira ni ba. Kaina ne ya sara da na shiga gidan na ganshi a hargitse. Na isa ɗakina da sauri, sai na tarar babu akwatunan lefena. A gigice na buɗe wajen kayana, babu su, babu alamar su. Suturuna kaf an kwashe su da gwalagwalaina da duk wasu abubuwa masu muhimmanci. A gefen gado na tsinci wata takarda. Rubutun da ke ciki shi ya sake hautsina kaina. Na ji bani da maraba da gawar da ke cikin kabari, sai ɗan ragowar numfashin da ya yi mini saura a gajiyayyen jikina. Hisham ne ya rubuta takardar. Yana shaida mini shi fa ba auren gaskiya yayi da ni ba, don haka dole ya cillar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda tunda ya samu abin da yake so. Daman shi talaka ne, lefen da ya kawo mini ma hayar su yayi. Gidan ma na haya ne, kuɗin wata 3 ya biya. Hatta kayan da aka ƙawata gidan duk na haya ne, na masu gidan ne. Don haka na tafi ya sake ni saki 3. Kuma kar na neme shi domin ba zan taɓa ganin shi ba. Duk wasu iyaye da mutanen da ya yi amfani da su don neman aure na na bogi ne. Wahalhalun da ya yi mini kuma ya fanshe su da kuɗin innata da ke hannunsa. Juwa ce ta kwashi tsamurarren jikina ta yasar. Numfashina na hawa da sauka, kwatankwacin hawa da saukar litar man fetur kafin a janye numfashin. Ban farfaɗo ba sai da sanyin asuba ya ratsa ni. Ina jin alƙiyamata ta tashi. Da ƙyar na iya jan sagaggun ƙafafuwana na kawo kaina gida na sanar da su baba. Firgigit na dawo hayyacina sakamakon gunjin kukan da innata take yi. Na tuno da gargaɗin baba tun kafin na auri Hisham, wanda inna ta ce kada na damu da shi, kurari ne. Tun da kin hure mata kunne ta dage Hisham take so, shikenan na yarda ta aure shi, sai dai ki sani Maimuna, duk abin da zai je ya dawo babu ruwana, kuma duk ranar da Mansura ta dawo gidan nan da sakin aure, a ranar ke ma za ki koma naku gidan da naki sakin, domin ba za ki shuka sharri ki girbe alheri ba. Ashe da gaske baba zai iya aiwatar da ƙudurinsa. Tabbas ni da inna mun saki reshe mun kama ganye. Duk kukan da muke yi da magiyar ban haƙuri ba su ɗaɗa baba da ƙasa ba, sai ma nana ta kalamansa da ya dinga yi. Duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa, saki ɗaya na yi miki Maimuna, wallahi sai kin bar gidan nan, ku ɗanɗana zawarcin tare tunda shi kuka zaɓa wa kanku. Na shiga uku na lalace. Na ambata da iyakacin ƙarfina ina rushewa da gigitaccen kuka. Baba ya dube ni a hasale. Tara kika shiga ba uku ba, domin a yanzu ne za ki fara fike kazar wahalar da kika yanka wa kanki. Na dafe kai cikin dukan zuciya. Yanzu mai gari ya waya.
Ya zan yi da cikin jikina? Waɗanne kalamai zan tanada da zan karanta masa idan ya duro duniya ya buƙaci ganin mahaifinsa? Tabbas, ko bayan dara akwai wata caca.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.